Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa badu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A za mu duba abin da ya shafi mace, shin yaushe ne sallah take hawa kan mace mai al'ada, yaushe ne take faɗuwa? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mana a hadisi ingantacce yake cewa alaysa idza hadat almar'a lam tusalli wa lam tasum. Yace shin baka ga ba idan mace tana al'ada ba ta azumi ba ta sallah? Wannan ya nuna cewa kenan mace mai al'ada akwai lokacin da sallah take faɗuwa a kanta, akwai kuma lokacin da take hawa kanta. Kamar yadda muka sani, Allah Maɗaukakin sarki a Alƙur'ani ya faɗi ya ce wa yas'alunaka 'anil mahidi qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid. Allah ya ce qul huwa adhan, ya ce mace lokacin da take al'ada ba ta da tsarki a wannan lokacin da take al'ada, ya ce ka mazajensu su kusance su. To ita sallah kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sallah ba ta yiwuwa sai ga mai tsarki, sai mutum yana da tsarki zai yi sallah. Daga cikin tsarki shine mutum ya zamto a cikin jikinsa akwai tsarki. Yasa aka ce wanda yake da al'ada, wanda yake da janaba, dukkaninsu sallah ba ta yiwuwa a kansu. Idan ma da mace mai al'ada za ta yi sallah, sallar ba ta yiwu ba. Saboda me? Saboda tana cikin rashin tsarki a wannan lokacin. Sawa sallar nafila ce ko ta farilla ce, in ta yi ba ta yi ba. Balma idan macen da take al'ada ta yi sallah ta saba ma Allah Maɗaukakin sarki, domin kusantar Allah a wannan yanayin ba a ɗora mata ba, amma hane ta da ta yi, sai kuma ta aikata abin da aka hane ta. Mai littafin Ahalari yake cewa dukkanin wanda ya shiga sallah ba tare da tsarki bai da gangan yana sani, shi ce ima fa huwa kafirun, wannan ya ma ban musulunci. Duk da malamai da yawa ba su yi shi akan wannan fahimta tasa ba, amma dai macen da take da al'ada kaga ta san ba ta da tsarki, ko ta yi alola, alolan ma ba ta yi ba, saboda haka ba za ta yi sallah ba. Idan da za ta yi sallah a wannan lokacin ta saba wa Allah da ya halicce ta. Kuma abu na biyu, matar da take al'ada idan ta gama al'ada za ta rama azumi amma ba ta rama sallah. Domin lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mata suna al'ada, ba Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa umartar su da su rama sallah ba, amma ya umarce su da su rama azumi. Wannan ya nuna cewa sallar da mace take ta zo mata lokacin da take al'ada ba sai ta rama wannan sallar ba. To amma mata suna yawan tambaya cewa sallah tana hawa kansu, wasu ba su yi. To wannan shiri namu zai kawo yaushe ne sallah za ta hau kanki, yaushe ne ba ta kanki. Malamai sun faɗi cewa a guri biyu ne mace take da shi gurin lura sallah ta hau kanta ko ta faɗi a kanta. Amma idan dai har mace ta yi tsarki kafin lokacin sallah ya fita, sallar ta hau kanta. Idan mace ta fara al'ada bayan lokacin sallah ya shiga, sallar ta hau kanta. To ya mace za ta tantance wannan lokacin? Lokuta biyu ne, na farko da kuma farkon lokaci da kuma ƙarshen lokaci. Farkon lokaci shine lokaci ya shiga, misali lokacin sallah azuhur yanzu ya shiga misali ƙarfe 12:30. Ita kuma mace tana zaune ba ta al'ada, ƙarfe 12:30 ya kai sai lokacin sallar ya shiga. Ƙarfe 12:02 misali sai ta fara al'ada. Duk da malamai ba su kwatanta shi da minti 2 ba, ce suka yi idan lokacin sallah ya shiga bayan lokacin sallar sai aka samu gwargwadon mintunan da mutum zai iya sallah raka'a ɗaya da shigan lokacin sallah.
Bayan lokacinta ya shiga, ka samu wani lokaci da a gwargwadon lokacin zai yiwu ka yi raka'ar sallah ɗaya. Sai mace kwatsam bayan ta wuce wannan lokacin na gwargwadon ta yi raka'a ɗaya na sallah, sai al'ada ta zo mata. To a wannan lokacin sallar azahar ta hau kanta, ran da ta yi tsarki sai ta rama sallar azahar, saboda ta samu gwargwadon lokaci na me na sallar azuhur, saboda haka ta hau kanta. Misali na biyu, ƙarshen lokaci. Misali sallan asuba, mace rana ta kusa fitowa, amma dai rana ba ta fito ba. Abin da ya rage rana ta fito gwargwadon ta yi raka'a ɗaya ne. Abin da ya rage rana ta fito gwargwadon ta yi sallah raka'a ɗaya ne. Kawai sai al'ada ta ɗauke mata, da tana al'ada. Gwargwadon ta yi raka'a ɗaya ya rage rana ta fito da safe ko da asuba, sai al'adarta ta ɗauke, to sallar asubar ta hau kanta sai ta rama wannan sallar. ‘Yan uwana mata, wannan daƙiƙ jiddan, dole ne mace ita ma ta tsaya ta tantance waɗannan lokutan guda biyu, lokacin da sallah take hawa kanta da kuma lokacin da take a farkon lokaci ta hau kanta da kuma ƙarshen lokaci. Kamar yadda na faɗi, na buga misali da sallar azuhur a farkon lokaci, shine matar da sallar rana ta bar tsakiyar sama azahar ta shiga, ta samu gwargwadon yadda za ta iya raka'a ɗaya na sallah bayan shiga sallar azuhur, to sallar azuhur ta hau kanta. Haka na buga misali ƙarshen lokaci, matar da take al'ada ya rage lokacin gwargwadon ta raka'a ɗaya, sai al'adarta ta ɗauke, tana ɗaukewa kuma gwargwadon a yi raka'a ɗaya bayan ta ɗauke sai rana ta fito, to a wannan gaɓar sallar asuba ta hau kanta, sai ta rama waɗannan salloli. Yaushe za ta rama? Sai bayan ta gama al'ada. Ran da ta gama al'ada, adadin kwanakin da ta yi, abin da yake kanta, sai ta rama waɗannan sallolin. Wacce al'adarta ta ɗauke, dama kaga wanka za ta yi, ko da rana ta fito za ta rama sallar inda tana kanta. Haka wacce kuma lokacin sallar ya shiga da gwargwadon yin raka'a ɗaya sai al'ada ta ɓalle mata, to in ta gama za ta yi sallah. Da wannan ne nake jan hankalin 'yan uwana mata, mu ringa ƙoƙartawa muna yin sallah lokacin ta iya shiga. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wani lokaci ne, wani aiki ne Allah ya fi so? Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce as-salatu fi awwali waqtiha, ya ce yin sallah a farkon lokacinta shine aikin da Allah subhanahu wa ta'ala ya fi so. Yana da kyau in lokacin sallah ya shiga, yi maza ki, baki sani ba kina jinkirta wannan al'ada ta zo miki bayan awa ɗaya da shigar lokacin sallah baki ba, kuma al'ada ta zo, baki sani ba ko za ki gama al'adar kina raye ko ba za ki gama kina raye ba, amma in kin yi ta kin ga kin sauke abin da yake kanki. Wannan kuma bayanan da muka yi na lokacin da sallah take hawa kan mai al'ada ko da ta gama, na farko ko ƙarshen lokaci, malamai suna kafa dalili da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce man adraka raka'atan min as-salah, wanda duk ya riski raka'a ɗaya na sallah, faqad adraka as-salah, haƙiƙa ya riski sallah. Suka ce kenan duk wanda ya riski wani lokaci a cikin sallah ko ya ike, to sallar ta hau kansa. In dai ya riski wannan lokacin, sallah ta hau kansa kenan. Ko yaya lokacin da ya ce raka'atan, raka'a ɗaya, idan a farkon lokaci ne kika riski raka'a ɗaya kina da tsarki, sai kuma al'ada ta zo, sallar ta hau kanki. Idan a ƙarshen lokaci ne sai kika riski raka'a ɗaya kafin lokacin sallar ya fita, gwargwadon lokacin da za ki iya raka'a ɗaya, ita ma sallar ta hau kanki, saboda hadisin da muka karanta, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce man adraka raka'atan min as-salah, duk wanda ya riski raka'a ɗaya daga sallah, ya riski gwargwadon ya raka'a ɗaya daga sallah, faqad adraka as-salah, to lallai ya riski wannan sallah, ta riga ta hau kansa, sai ya rama. Gaban mu ta uku Ita ce matar da take al'ada sai lokacin sallan magariba ya rage, magariba duk da ta shiga, gwargwadon ta yi raka'a ɗaya rana ta faɗi, sai al'adarta ta ɗauke. Wace sallar za ta rama, azuhur da la'asar ko la'asar kaɗai za ta rama? Ko kuma matar da take al'ada dab da alfijir zai fito, gwargwadon raka'a ɗaya alfijir ya fito ya ishe ta ta yi raka'a ɗaya, sai al'adar ta ɗauke. Shin magriba da isha za ta rama ko magriba kaɗai ko kuma isha kaɗai za ta rama? Fi hadha khilafun, a ƙarƙashin wannan akwai saɓani da malamai suka yi. Mazhabar mu ta Malikiya suna ga za ta rama sallar azuhur da la'asar, magriba da isha. Ce me dalili? Dalili suka ce azuhur da la'asar suna fita ne lokaci ɗaya da faɗuwar rana, magriba da isha suna fita ne da fitowa alfijir, lokaci ɗaya suke fita. Sallar azuhur lokacinta muhtari shine daga farkon lokacinta har zuwa lokacin da sallar la'asar za ta shiga. Idan la'asar ta shiga, lokacin sallar azuhur ya fita, saura daruri, lokacin sallar azuhur ne da laruri. Saboda haka tana kan mutum, zai iya yin ta a wannan lokacin. Haka ma sallar magariba da isha, suka ce kenan sai ta rama azuhur da la'asar. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce za ta rama sallar la'asar ne kawai in kafin rana ta fito ne, in kafin rana ta faɗi ne, sannan kuma za ta rama sallar isha ne kawai in kafin alfijir ya fito ne ta samu wannan lokacin. Me dalili? Ce dalili shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce man adraka raka'atan min al-asri faqad adraka al-asra. Annabi sallallahu alaihi ce wanda ya riski raka'a ɗaya, lokaci na raka'a guda na la'asar kafin rana ta faɗi, sai ce me? Faqad adraka al-asra, to sallar la'asar ta hau kansa. Sallar la'asar ta hau kansa, ma'ana ya riski sallar la'asar ta hau kansa. Suka ce a nan gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce azhar da la'asar ba, bai ce faqad adraka zuhra wal asr ba, sai ce faqad adraka al asra. Sallar la'asar kadai ya ambata, ita kadai ce ta hauka. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sallar azhar ta haukai da zai yi bayani ya ce wanda duk ya riski raka'a ɗaya, gwargwadon ya raka'a ɗaya a sallar la'asar sai bai samu yayi ba, saboda haka sallar la'asar da azahar sun hau kansa. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi sallar la'asar kaɗai, ya san kuma da azahar, yayi shiru, to duk abin da shari'a ta shiru a kansa sauƙi ne aka yi wa al'umma. Sannan Allah Maɗaukakin sarki yana so duk sanda ya bayansa sauƙi su karɓi wannan sauƙin da ya musu. Saboda haka kenan mun ɗauki mazhaba ta biyu cewa duk matar da ta gama al'ada dab da faɗuwar rana, to idan ta tashi za ta rama sallar la'asar ne kaɗai. Gaban mu ta huɗu shine matar da ta riski lokacin da ba zai isa ta yi raka'a ɗaya ba kafin rana ta faɗi, ko kafin fitowar rana, ko kafin fitowar alfijir, ko kafin fitowar rana ta bar tsakiyar sama. Mu buga misali da ɗaya. Mace ce tana al'ada na farkon lokaci, rana tana barin tsakiyar sama, lokacin da ta samu daga barin tsakiyar sama da zuwan al'adarta ba zai isa ta yi sallah raka'a ɗaya ba. Wannan sallah azhar ɗin ba ta hau kanta ba, saboda lokacin da ya yi ta yi raka'a ya shiga har ya kafin ta fara al'ada ba zai ishe ta ta yi raka'a ɗaya ba, sallar ba ta hau kanta ba. Kazalika matar da take al'ada ya rage ƙiris sallar magriba ta shiga, ya rage ƙiris rana ta faɗi, sai jinin ya ɗauke mata. To a nan gurin sallar la'asar ba ta hau kanta ba. Sallar me yasa? Saboda hadisin can dai da muka biya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man adraka min as-salati raka'a, wanda ya riski Daga sallah raka'a, to ita kaga bata riski lokacin da za ta iya raka'a ɗaya ba, saboda haka sallar bata hau kanta ba, saboda ɗan lokacin da ya same ta bai taka kara karyar da za ta iya raka'a ɗaya ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ce raka'a ɗaya. To tunda lokacin da ya riske ta ba za ta iya yin raka'a ɗaya ba, sallar la'asar ba ta hau kanta ba, kawai sallar isha za ta. Haka ma sallar azuhur ɗin da ta shigo mata dan ɗan lokacin da ya shiga kafin al'adar ta zo bai isa ta yi raka'a ɗaya ba, to a nan gurin sallar azahar ba ta hau kanta ba, saboda ba ta riski lokacin da ya kai ta iya yin raka'a ɗaya ba. Waɗannan su ne gaɓoɓi muhimmai waɗanda muka kawo muku a wannan shiri namu mai albarka, da insha Allahu a zama na gaba za mu kawo muku kuma wani abin da zai faɗakar, ya ilmantar kuma ya amfanar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.